To ta zo daga birnin Kebbi ne. Ta ce sun yi aure dai, da aka yi auren suna da yara biyu mata.
Na'am.
To ana zaune zaman yau da kullun sha'anin ma'aurata a cewanta. Sai har aure ya zo ya ƙare. To da ya ƙare sai ta kwashe kayan gidan ta tafi da shi. To da ta kwashe akan ta dawo da kayan gidan ne a cewanta, shine mijin ya kai ta ƙara sai ta dawo da kayan. Ita kuma akan lokacin da za su yi aure yarjejeniyar shine zai mata kayan ɗaki. Bai mata ba, sai daga baya da ta zo sai ya haɗo duka ya musu tare a gidan. Ita kuma da ta gama a cewanta tana tuna wa'annan kayan sun zama nata. Shi kuma ya kai ta har dai magana ya kai daga kotu har ya kai ta prison, da ta kwana ɗaya aka dawo dai ɗan uwan mahaifiyanta ya zo ya nemo kayan da ya buƙata aka bashi. Daga baya ya ɗauki yaran, to yaran sun zo gurinta da yarinyar da ta ɗora yaran a mota da shi sirikinta da ya ɗauki ya ta sa ta kira shi ya je gareji ya karɓo yaran ya kawo, don yaran suna ta kuka suna so su zo su ganta. Ta yi ta kiran mijin akan ta gaya mishi yaran sun zo gurinta, bai ɗaga wayanta ba a cewanta. To shine yanzu ya ɗauki sirikin ya kai prison a shekaran jiya dai a cewanta an saki sirikin, yanzu nan kuma ya kama wannan yarinya da ta ɗaura yaran a mota aka kai mata.
Shi kuma shi ne wane ne da yake iya kama mutane ya kulle haka?
Na tambaye ta ko aiki yake, ma'aikaci ne ko kuma waye shi, ta ce kawai irin dai malamai ne masu buga-buga ɗin nan.
Allah sarki. To, baiwa Allah, sunanki?
Assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Sakina Sa'idu Gulma.
Dan matsa da shi ku yawa.
Sunana Sakina Sa'idu Gulma.
Daga ina kike?
Daga Kebbi State, amma ina under local government, Argungu Local Government.
Yanzu daga Kebbi kika yo takaka domin a bi miki haƙƙinki.
Haka ne, ranka ya daɗe.
Ba mu labarin abin da ya faru.
Ranka ya daɗe, dama da na hito daga gidan tsohon mijina, mahaifiyata ni kaɗai ce da ita, bani da wa bani da ƙani. To sai na koma hannunta, sai ta nuna mini tana son in auri wannan bawa Allah. Shekara ta 1 ina gidanta kamin mamu da shekara 1 da ya hito nema na. Gaskiya ban taɓa ganin shi ba. Amma ta nuna min da cewa tana son in aure shi. Ni ce to ina da waɗanda ka nema na, sai ta ce min don Allah in yi hankuri in ruwa mata asiri. Sai ni ce to ba da matsala. Sai nuna mini kuma ko abokaina irin hakan ka in nuna musu haka ya ce mata. Ya yi min biza to ina gida ce zai je da ni ta ya hakan ga aikin umar ko wani abu. Amma ba ya son kowa ya sani daga ni sai mahaifiyata ita ta kai ni A'a, kamin a yi ɗaura aure da yana nema na.
Maganar ɗaurin auren? Eh, yana nemo menene baya son a sani?
Zai yi min biza ko kuma a ce an san za ya auren. Ya nuna mata ita mahaifiyata Eh, kada a gaya ma kowa.
Kada a gaya ma kowa. To ya miki biza?
Ya yi min biza tare da mahaifiyata muka ce aka yi min biza 17,000.
Na'am.
Shi ya turo mata. Sai muka je tare da ita aka yi mini. To ni da na dawo ma wallahi biza ran kai daɗe ba ma damu da ita ba, tana cikin.
Ina kuka, wace ƙasa kuka je da biza?
Mun je da ni aure da shi mun je umara.
To.
To bayan kamin a yi auren na aka yi ta.
Na'am.
Bayan na shiga gidan shi, kamin in shiga gidan shi sai ce mini baya da abin da zai aure na. Amma shi almajiri ne. Amma yana so in taimaka, yana faɗa mahaifiyata yana so a taimaka mini, yana so ya je ga uwayena, sai ya je ya gani su. Kamin duk yayi magana ya ga uwayena na yi min bizat tana aje. To sai ce zai je ya ga mahaifa je ga mahaifa na, babban mu mai je ya gani. Shi kuwa bashi umarni ga inda zai je ya gani, saboda babana shine sarkin ƙauyen garinmu, amma ba babana na ciki na ba, ƙanina na. To bayan an yi auren, kamin a yi auren sai tambaye ni in an yi auren, kamin a yi aure an ka ɗaura aure zan je gida ne in yi kwana 3. Bayan kwana 3 zan dawo gidanmu saboda ba a gyara mun muhalli ba. Ni a ta huɗu.
Ke ce ta huɗu?
Eh. To sai mahaifiyata ta faɗa mini. Sai
To auren dole ne?
Shine sai na isko babban wa mun gaya mishi. Sai ce min Sakina, ni ce ki haƙuri tun da mai gidanki haka ya ci. Aure dai zaki kuma zaki yi don Allah. Ni ce haka ne. Ya ce to ki je ki yi auren ki. Na ce Alhaji an bar yan haka na auren ka kaba gara ne. Ya ce a ki je ki. Ni ce to. Da aka daura min aure can Argungu aka ɗauko ni daga can, wallahi auren ka ya daɗe slippers in ya sai min gaban Allah in biya shi cikin wata jahannama.
Irin
Mahaifiyata ita ta yi min komi.
Ku da kuke iyaye mata, duk zaƙin bakin da namiji zai yi muku akan auren 'ya'yanku, ya ce kar ku damu, kada ku yi mata kaya, a kawo ta haka, musamman in tana da kishiyoyi, kada ku yarda, domin za ta je gidan a matsayin wulaƙantatta kenan. Ba za ta yi daraja gun shi ba, ba za ta yi daraja gun kishiyoyinta ba, maƙota ma ba za su daraja ta ba, domin ba dole ne su gane irin haƙurin da ya ba da Kafin aka yadda a kawo ta ba kayan nan ba. Na ga ɗaya, na ga biyu, na ga so da yawa irin waɗanda aka tausaya musu a irin maganar auren nan su ne suke komawa su zama matsiyata daga baya. Ci gaba da magana.
Ranka ya daɗe, sai
Daga ke sai slippers ɗinki aka kai ki?
A mahaifiyata ta yi min komi.
Na'am.
Ni ɗaya ce gare ta, kuma tana da abunta ga lokacin. Nan take Birnin Kebbi, tana da gida na haya. To ta yi min komi, ta yi mini sutura wajen kala bakwai.
Na'am.
Sokoto ni je tare da abokiyata, Allah ya mata gafara, ta
Gado da katifa da Ta yi?
Duk ita ta yi mini abinda Abinda ɗaya bani 20,000 na sadaki. Amma hatta kayan gada aka kaiwa gidan miji, ta kai mai buhu 5 na Dangote. Ta kai mai jarkan manja, ta kai mai jarkan man gyaɗa, ranka ya daɗe, bayan sauran kayayyaki da rago mai rai.
Wai kayan da kika kwaso ɗin bayan aure ya mutu?
Duk ta yi mini.
Mahaifiyarki ta yi?
Duk sai da ta yi min su, ta kai min su cikin gidan nan nashi suka ƙare. Wallahi ranka ya daɗe, har wurin aje kaya babu.
Ci gaba da bayanin ki inda kika tsaya.
To yanzu shekarar mu 11 da aure da shiya. Lokacin ya tashi ƙara aure sai ya canza mana kayan ɗakin. Kujerunmu ya karɓa har mun sayar da su.
Ya saki wata ne?
A'a, ya uwar gidanmu dai muka wadda ni isko ta rasu. Allah ya mata cikawa.
Na'am.
Sai ya ƙaro wata. To kamin ya ƙaro wata, lokacin na jinya mahaifiyata da sati 3 sai ya ƙara aure. To bayan
Kin je jinyar mahaifiyarki?
Eh, bayan na dawo ba da sati 3 da rasuwarta, sai ya ƙaro wata mata. To kamin ya ƙaro ta sai ya mana gyare-gyaren gida. Ya samu na kujeri, ya samu na TV. Bayan muna da ni aure da shi mun ka tahi, ya tambaye ni ya ce mini mi nake so ya bani. Na ce to ya taimaka mini da center carpet da freezer da TV bango plasma. Ya ce zai yi. Bayan na shiga gidan shi, ko na shiga gidan shi, ranka ya daɗe, yana da mota ma in mun shigo Abuja sai an tura ta za ta hau. Ina na aka fara samun arziki. Don abin da ya samu cikin gidan shi, ina cikin gidan shi. Mu je umarar mu ta farko, ya faɗa ma yayana ya ce arziki na ya biya mun umara. Da muka je, ranka ya daɗe, hatta jikka da ni ce taimaka mini bai sai min ba, wallahi summa tallahi. Amma ya so mana TV bango plasma guda biyar da ni da abokan zamana da sarakuwar shi matar ɗan shi. To ko da muka zo matar ɗan shi muna can umarar, auren ya mutu. To sai aka ba shi, ya ka ba ɗiya ta wadda ya fifita fiye da kowace ɗiya ta shi. Ya ba ta plasma ɗin, mu kuma ya ba mu ɗaɗɗaya. Hatta uwar gidan mu da Allah ya wa cikawa ya ba ta ɗaya. Muna nan tare da shirin kai daɗe sai mana freezer babba irin wadda aka yi AC, bayan an kai mana ita gareji abu ga jabi. Abin da aka yi mana ita har kaita cikin kwantena 350,000. Ran kai daɗe, tana hannunmu akan yana mana Allah ya isa freezer in waga da ni da uwar gidanmu. Ɗayan matar shi gidanta take, gidan uwayenta take, abin da ke kawo ta gidan shi kwana. Ita ma an sai mata freezer kuma an kai mata gidansu. Amma mu tamu tana cikin gida, Allah ya isa da ya kai mana in waga ta ci unhwanin ta shekarar ga, wannan ba ta ci unhwanin ta shekarar ga. A haka muke da ita. Shekarar ga da ta wuce, ranka ya daɗe, sai da ni sai ni te wajen wani ni roƙi kuɗi. Ya bani 100,000, yana nan ya dudu. Wallahi ranka ya daɗe, sai na bashi naira 90,000 an kai min gyaran freezer. Da baya bata gyaru ba, tana yin sanyi ba ta yin kankara. Sai na koma basuwa wata an taho duba ma uwar gidanmu tata baya fanka ta mutu. Sai ta ce mini, "Sakina, a duba miki taki mana." Sai ci hajja ba ni da kuɗi. Ta ce a duba. An ka duba, ya ce zai iya gyara amma sai an ci ni kuɗi. Na ce bai da matsala. Ina da home theaters gaba ɗaya ni sayar da kayana da wata stabilizer dai sai mana babba 47,000 na haɗa, har yanzu mai gyara na biya ta 5,000, wallahi ban bashi ba. Sai aka haɗa aka bashi, duk an ka gyara freezer ba ta yi ba. To ranka ya daɗe, muna ta ƙalubale farko, wallahi muna da cinmu muna da shanmu. Daga baya sai kama yi mana kwange, babu ciyarwa ƙwarai. Yana ba mu kwano 3 da rabi, ba abincin safe babu na rana. Sannan in zai ba mu gero zai ba mu tare da amaryar shi iri ɗaya, ni kwano 4, uwar gidanmu kwano 4, mu da adda yara ita kuma kwano 4. Na yi mishi complain ma, ranka ya daɗe, akai ina faɗa mishi gaskiya, sai abu yana zama muna matsala.
Kuma wai malami.
Eh, to yanzu matsalar da an ka fuskanta, kamar ya tafiya aikin hajji ya ce tare da amaryar mu. Wallahi ranka ya daɗe, da ya tashi babu girma babu arziki, ba bar mana gero ba, babu abinci babu komai, ba mu 150,000. Ya ce cikin mu ci abinci, mu gero, mu ci, a sai mana gero, a sai shinkafa, a sai mana ci wani. Muka nuna mishi ba ya isa, ya tsaya mu yi magana da shi, ya kai waje yabban 10,000, ya ba uwar gidanmu 10,000. Ne ce to ni da adda yara ƙanana biyu ba su isa mu, sai da ya kai garka ya bayarinya ta 6,000. Sai ni ce ma hajja, kuɗin ga in muka bar su bai mana bayanin kuɗin ba, gwara mu kira shi mu jiya shi, in sun ƙare za a ƙara mana ko kuwa.
Ita kishi yake kenan.
Uwar gidanmu ba. To ya zo mu yi magana da shi, wallahi ranka ya daɗe ya gagara. Na aika yarinya ya ki sauraron ta, na aika babban ɗan uwar gidanmu cikin mazanta. Ya ce wai mu yi waya, ni ce waya da kai Alhaji ba ta yi, muna waya da kai babu magana komai, ɗaya ka ce lahiya lau gida sai ka kashe waya. Sai muka bi shi bakin mota, ina gaba uwar gidanmu na biya ta baya. Na buɗe gambun mota, yana zaune ciki ya hakince, sai ce Alhaji, in baka zuwa mu yi magana da kaya.
Ga kuɗinka ka je da su, 'yan haƙƙin muna ciwa gare ka, Allah ya kai ka lahiya mai shi ka lahiya. Ranka ya daɗe, ɗaga mu kenan mun dawo cikin gida. Sai ɗiyar shi ta buga ma kowa ta ce wa gaɗiyar da ya fifita gaba ga ɗiyan kowa, kuma mahaifiyarta ba ta gidan. Sai ta ce dama ta haɗi, ta ce mu ba uwayenta muke ba, duk mai mutuwa ya mutu. Tana gidanta, yayanta takwas. Sai abin da ta ce wai na je na buɗe gambun mota na watsa mishi kuɗi ga huska, na ce kada Allah ya kashi lahiya, kada Allah ya mishi shi lahiya.
Ita wannan ɗiyar ta Tasa.
Ɗiyar tashi. Ai.
‘Ya'yanta nawa?
Ɗiyanta takwas, kuma gidan mijinta take, amma ita ɗaya kira ta zo gidan da sahi ranar da zai wuce aikin hajji. Sai na ce wanda ya yi min ƙagen ga na bar shi ga Allah, amma zan ɗauki mataki gaba gare shi. Bayan ya wuce sai ya kira uwaye na, babana Gulma Basharu, sai ya kira shi sai ya ce mishi wai ga abin da na ce mishi, na warga mishi kuɗi ga huska, na ce Allah kai kashi lafiya mai shi zulai. Ya ɗauko ƙanin shi ɗaya, ya ɗauko yayana babban wa mushi a Facebook duk gidanmu, ya zo tare da shi. Suka zo falo muka hita. Ina faɗa musu ina kuka, sai suka ce sun gane inda magana ta fuskanta, amma don Allah suna son in yi hankuri, amma na yi kuskure kawar da ni ce ni ɗaya ce ba ni ɗaya ni ce ba, tare da ni da uwar gidanmu muka ji. Ya ce a kiro ta. Yadda ni maimaita musu haka ta maimaita musu. Suka ce don Allah mu yi hankuri mu karɓi kuɗin, amma ya ce abin da ya ba mu ₦176,000. Ya aiko mijin yarinyar ga tashi wadda addadiyan ga takwas, shi ya zo ya kawo, ya ce sai babana ya kira shi ya ce mishi to ya sasanta magana, amma a kawo mai kuɗin da ya ce 176,000. Da an ka kawo mai kuɗi sai aka kawo mai 150,000.
Daman abin da ya ba da da farko
Haka dama ya bai. Sai ya ce mashi surukin, yaya aka yi ya kawo dubu, ka kawo 150,000 ba ce 170,000 na? Sai ce gaskiya shi aka su aka bashi. Sai ya kira shi sai ce za su yi magana, ya ce ma babana.
Kaga dai sun gane makaryaci ne kenan.
A wato daga nan ba su koma yin magana da shi ba. Sai suka ce mu yi haƙuri mu karɓi waɗannan kuɗin. Uwar gidanmu ita ta karɓi kuɗi, ta ce ranka ya daɗe, ko ya yi haka in ya zalunci mu wallahi za mu haƙuri, tunda mun daɗe muna yin hankurin, amma bai da matsala. Sai suka wuce wasu. Ya dawo daga aikin umara, wallahi ranka ya daɗe, hatta yaran gana biyu da bino in ya ba su gaban Allah su biya shi cikin wata jahannama. Kayan na nan ɗaure still, magana gada na kai ma in ba zai banye su ba barin gidana.
Yau watan shi nawa da dawa?
Shekarar aikin hajji na ya tai.
Eh, shekaran shi, watan shi nawa da dawa?
Wallahi ranka ya daɗe ban sani ba.
Amma har yanzu kayan na ɗaure.
Suna nan, kuma ya je umara. Da zai je aikin umara, ranka ya daɗe, matar shi wagga karamar da yayyo tana da juna biyu, aka kai ta asibiti. Ni na roƙa ma aka kai ta asibiti ƙarfe 3 na dare. Ya ce don Allah Alhaji ka taimaka ka kai ta asibiti don ɗaki na yake, ina ɗaki ne. Sai ya ga lehi na tsaka gidan gaba ga kowa.
Ya ga laifinki.
Ya ga laifi na, na ce a taimaka a kai yarinya ga kar ta mutu.
Tana ta juye-juye kenan.
Cikin dare ba ta da Wallahi ranka ya daɗe, cikin wata 6. Amma wayo Allah ta ka faɗi.
Allah sarki.
Wayo Allah a taimaka mini. Sai shiga ya dunkulo riga haka. Da ya zo ma ranka ya daɗe, farjin ta ya kabaɗe ya buɗe gaban nonanta, sai ta kame rigarta, ta kame zani. Sai ya shiga cikin ɗaki ya je ɗauko Zamzam haka cikin kwaf, ya yi mata addu'a, ya ɗaga ta ya bata ta sha. Mu ba mu iya kusantar ta saboda ga shi ma yana kai da kawo haka. Sai ya gama, sai ta tashi hakan sai ta yi cikin ɗaki. To ni gaskiya na ce na kwanta ina jin bacci. Ranar sai sahiya ta waye, ita ta isko shi da kanta ɗaki, ta ce tana son ta je asibiti. Da ta ce mai ma tana gudanawa gudanawa kuma yana kwance, sai ta ce i wallahi yanzu ta gewaya so biyar. Sai ta ce, ya ce mata ga wai magani na limotin saman kujera ta ɗauka ta sha. Sai ni mata siginan, na ga tana da juna biyu, ranka da kar ta sha maganin da likita bai bata ba. Sai ta ce mishi ina son, sai ta taso kusa ga kanshi ta ce ina son in ta asibiti. Sai ce mata bari in tashi. Sai ta hito. Daga baya ban sai da sun kai ba, ya kira ta can ta cikin ɗakin shi suka yi magana, sai ta wuce asibiti. Muna dubin ta har ƙarfe 4 bata dawo ba. Dai suka riƙe ta can asibiti. Wargi wargi har ta yi wata ɗaya. Ko da ya tahi-
Labarin ba kyau kenan. Watakila
An ma yi, an yi mata inducing, cikin ya ɗebe saboda ba ta haihuwa shi. Ko da yaushe aka auna ta cikin hypertension ɗinta ya kai 40,
high blood pressure ɗinta.
Ya kai 180 kullum haka yake. Sai suka ce dole sai an ceci rayuwarta ita.
In ba haka ba
za a rasa su duka. To sai mu ba mu ma san an ɗebe cikin ba, bai gaya mana ba don bai ko san mu yi mai magana. To sai daga baya bayan ita ta wuce sai zuwa Umar ya kama shi. Ranka ya daɗe, ranar ɗaki ne naka kwana, don tun da yiwu amarya duk wadda a ɗaki ne ko ke ki kwana ɗaki ne, inda zai taya zai zo Abuja bai ba mu makullin ɗakin shi, amma ita yana bata. In ya bata ita za ta shiga, sai ya ce bata da firij, amma ta rinka shiga ta yi unhwani da firij ɗin shi. Wallahi in zai dawo, ranka ya daɗe, ita ka shiga ɗaki ne ko bata da lahiya za ta gyara mishi ɗaki. To da ya tashi ta hiya gabata nan tana asibiti.
Yawwa.
Ni kwana ɗaki ne. Sai ya ce har ya hito waje, sai ya ce mana da zai wuce sai ya ba ni 10,000.
Ya ba uwar gidanmu 5,000, ya ce mini ni da yara. Daga baya uwar gidanmu ta koma maimaita mishi batun yan yara da za ka bar mu ɓoye.
Uwar gidanku ba ta haihu ba ne?
Ta haihu, tana da yara.
Amma ya ɗauki 5,000 ya bata?
Wallahi tallahi gaba gare ni. Sai ya bani 3,000, ya bani 3,000, ya ce in ƙara ma yaran. Kaga su ya ba su 8,000, ya ban 5,000, ita kuwa ya bata 5,000. Bayan haka ranka ya daɗe, sai ya ce ma ɗan shi shi karɓi naira 30,000 ya je su mana gero. Ni kwano 10, ita kwano 10, waccan amaryar da bata cikin gidan kwano 10. Sannan can da take asibiti, ranka ya daɗe, ya raba mu wagga yarinya da nace maka ita fifita fiye da kowa, ya bata ta rinka dahon mai abinci, ta dahon ma yarinyar ga abinci ta kai mata yau guda ɗaya abu, ita kuma ta dawa gobe ta kai mata abinci. Amma mu abincin ga guda da muka kwano 3.5, ya ce cikin namu mu ɗebe mai wanda muka ɗiban mai guda biyar, guda huɗu. Mu kuma mu adda 12, uwar gidanmu 12, har mu har yaran mu, ita kuma amaryar shi shidda. A hawaye wurin kai daɗe ana kai mata abincin ga, amma kuma muna ɗebe mata shiddan ga. To sai daga baya, bayan ya ce ya ba mu kwano 10 10 ɗin gaba gaji kai, sai ni ce Alhaji, abin ga da kai bai dace ba. In ka bar mana kwanon ga 10, mi zai ce mana kuma in ka tahi ko kana Abuja waya da kai gagara ta kai, bale mu yi magana da kai wanda zai cewa geron mu ya ƙare. In ka ba mu tare da ita, wallahi geron mu na ƙarewa kwana 5, kwana 6, 7 baka ba mu wani ba. Kuma abincin ga shi kaɗai ne da muwa. Da maran kai daɗe, ni abin da ya ka bani naira 1,000 kullun sahiya na yara ne su an breakfast ɗin su, in sun je makaranta naira 1,000 nan, in sun dawo shine za su fuskanci abinci gare ni.
Naira 1,000.
Wallahi sun matala. Daga ƙarshe ma abin da ya ce min, ƙofar ɗakin shi ya kira ni ya ce mini dubun da ya ka bai ya fara gajiya. Na ce turan kai na ce Naira 1,000 da ya ka bani ya fara gajiya da ya ka ba yaran.
Duk wanda mene?
Sai na ce to ka gaya ma Allah, na ga shi ya baka yaran ga, shi ya ce kuma ka kula da su, ni ban sana'a komi, baka bari ai sana'a gidanka ta mi zan ci shi su. Kawai sai ɗaya sa ka yi tahiya ta wani bai ba su 500, wani bai ba su naira 1,000. Da suna naka samu abin da ni ciyar da yaran ga. Ranka ya daɗe, na fara gajiya ga lokacin. In sai na roƙa, ina da halaka da mata Buru, mata kanan gwamna, wallahi ita naka aika ma ta taimaka min da kwano 2 na abinci.
Wayyo.
Wani bi za ta bani 3,000 ko 5,000. To sai na fara gajiya, ni ce ba ni koma kai kuka na gare ta, kuma yan uwana babu mai shi. Na kira babban yayan mu na faɗa mishi, sai ce saki nake haƙuri, ke gani ba ni da abin da zan ce maka miki, amma mai hankuri yana tare da Allah. Ni ce bai da matsala. To dai tashi zuwa Umar da zai na buro ya biya mishi tare da shi da halifan birnin Kebbi. Shi na ce maka ya ba mu kwano 10 10 na gero, ni magana ne lehi. Ya wuce washi abin shi, sai ya ba mu kuɗin ga ya wuce washi. Sai ce in ruhe mishi ɗaki ne. Uwar gidan mu ta bani makulli, ita ta karɓo ga hannu ne, sai na ruhe mai ɗaki ne. Da na ruhe mai ɗaki ne, sai na kai makulli, sai na ce mata ga ta ce riƙe. Na kai makulli cikin wardrobe na aje. Kwana 3 da suka wuce, kamin su wuce ba su samu biza ba, sun yi kwana 11 garin ga. Amma lokacin da suka yi kwana 3 garin ga, sai ya ce ma yaro ne dan uwar gidanmu.
Kawo mata ruwa ta sha do Allah.
Ya
Aisha.
ce a taya ɗauko an san mai makulli ne in ga uwar gidan yake, in gare mu yake, in gare ni yake. Lokacin amarya shi na ci asibiti. To sai ta taho, sai ta ce mini, ya taho ya ce mini momi, ni ce i baba ya ce makulli ne na ɗakin da ni ce awo. Na ɗauko makulli ni bashi. Bai koma yi min magana makulli ba, kuma ni ban sake mishi magana ba. Sai daga baya sai ya dawo, dan da suka tashi da nan ga daga nan ga sun yi kwana 11 nan suka canye lokaci. Suka je can, ina ganin kwanan su 5 na ko 6, sai suka dawo. Ranar da ya dawo, ranka ya daɗe, na kwana ina mahalkai, ina sallar dare, ina roƙon Allah shi ma abin da ya zama alheri. Da sahi ya ce ya taso daga Abuja, sun iso, amma zai dawo Kebbi. Sai ni ce to da Allah in sun ka iso. Hajja ta ce ini ce gashi nan zai dawowa yanzu. To abin da nika tunani, wallahi yanzu yana iya dawowa wani ya samu wanda ya cuta ma. Sai Hajja ta ce mini to Allah da ya ce ta Sakina, ni ce amin. Ya shigo, da ya taho da marece, ina ɗaki ina lazimi. Ya ce dama in shirya yaran da su za ana da ɗiya amarya guda. Sai suka wuce wurin tarbonai. Sun dawo, suna dawowa su suka shigo, su suka ce mini sun dawo. Sai ni ce musu to ina babanku ya shigo? Suka ce awo. Ko da ni je waje sai na isko shi yana tsaye bakin ƙofar ɗaki, bakin falo haka, an buɗe ɗaki. Amma shi bai shiga cikin ɗaki ba. Uwa inda amaryarmu da uwar gidanmu na nan dai, ita an sallamo ta da kwana 2.
Ki bi ruwan a hankali.
An sallamo ta ita ko da kwana 2. To sai muka shiga cikin ɗaki gaba ɗayan mu. Da nan waje ma ni ce mai Alhaji sanda zuwa, ya ce yawwa. Muka shiga cikin ɗaki muka zazzauna. Shi ya fara kai da kawo, shi ta ƙuryar ɗaki shi dawo waje. Shi ta ƙuryar ɗaki shi dawo waje. Sai Hajji Hassana ta kalle ni ta ce akwai magana.
Ita uwar gidanku?
Awo, ta ce mini akwai magana. Ni ce to Allah ya cece mu.
Tsayin ga da ya haka, ranka ya daɗe, sai ɗaya ce ta ce a kawo mai tuwo da aka yi da ruwa fiya wata guda biyu saman plate. Yarinya ta ma ta ɗauko babba ta kata aji mishi. Abin da ya fara haɗi, to shi ya ga abinci amma bai ga wurin da zai zauna ya ci abincin ba. Hajji Hassan ta ce mishi, a'a, baka ga wurin da zaka zauna ba Alhaji, kai da ka dawo yanzu. Sai ya ce ɗaki babu shara zai zauna ya ci abinci?
Ba mene?
Ba shara. Sai ta ce, "To kai Alhaji, ana share ma ɗaki, kai ka bar ɗan mukulli, kuma wadda ka bar ma ita tana iya maka shara. Ka san dai ni dai ban iya maka shara, amma yanzu makulli ka ce Eh, ta ce ka ce yaro na ya amshi makulli ga hannun Sakina, to yanzu kana cewa kuma a buɗe ɗaki ai maka shara.
Ta gaya mishi.
Sai ce eh, to da ya bar makulli ba cikin gida ya bar makulli mata ce a'a, dole ka ce dan kai to yi maka shara, shi da ka ce riƙe ma makulli. Sai bai koma ce mata ko ƙala ba, daga ce mata to kama min bakin ki dai, dan ba da ke ɗaya ka magana ba.
Oh, to.
Sai ni ce Hajja, ta ce ni ce ishirin ki, ni ce Alhaji ba ka san gaskiya ga maganar ga. Haka ɗaya da ni ciran kai daɗe sai mun mugun bugu ga bayan wuyana. Yana ta bayana haka.
Duka. Duka.
Wallahi yayi mun mugun bugu, an daɗe ana sha min abu nake. Sai ni zabura. Sai ni ce kaga Alhaji, dama kana tabi'a ba ni ɗaya ba, duk matan ka kowace kai yi magana da ita ka ce ka buge ta. Ka sha ka buge ni, ina ce maka kakka sake buguna, ban son harka da aure da bugu. Wallahi hannuna da ka gana jinƙi haka, in ni buge ka baka tashi.
Yawa.
Sai ni ce amma na raga maka darajar hurhurar da aga huskarka.
Allah sarki.
Sai ni hitowa ta ni ce ma Hajja ni bar ma gida. Hajja ta ce in yi haƙuri, ce wallahi ban iya zama gidan, zan kai korafi ga uwaye na. Ke ga dai yanzu da ya dawo dawo ga da ya ₦10 ban da ita ɗaki na, amma ban ga dalilin bugu ba, haka ina hankuri. Na je da daddare ban isa ba gida sai ƙarfe 10 na dare. Yarinya ta ita ta turo min kuɗin mota. Na je Argungu, da na je Argungu sai na sauka gidan gehen mahaifiyata, don gidan babana babu wurin sauka, ta mata guda ta rage mana gidan. Ina cikin ɗaki hanga sai sahiya ta waye, ni kwana, gari ya waye ni je na isko babban wanmu. Ran Alhamis na bar gidan shi, ran Juma'a na isko babban wanmu, na faɗa mishi. Da ina faɗa da shi na cikin ɗaki, ina faɗa mishi cewa da bugun da ya yi mini in ni ce in rama, sai shige cikin toilet, ran kai daɗe, sai kira kanan babana. Yasa hands free waye ji abin da naka waɗi. Sai ni ci abin da naka faɗa maka ba bacin kana naka yi ba, da bacin ka ni in ka kira shi sai ya ce dan me da zan bacin ka, bugu na kai. Ni ce ban iya zama gidanka. Ashe babanmu lokacin ya ji ana hayaniya amma bai ji abin da aka faɗi ba. Dan ta nema ba babban mu korafi, sai ce mini to in bari ya kira baban mutum, shi bai iya yanke hukunci a kaina. Ya kira shi sai ya ce to yanzu yana Gulma amma nan gida zai yi sallar Juma'a, in ya shigo an gama sallar Juma'a zai kira mu je a yi bahasi. Sai ya taho, sai mun ka tahi. Da ya kira mun ka tahi waje ne, mun ka zauna tare da ƙane ne guda, shi adda fahimta, Baba Ma'azu. Duk abin da an ka haɗi wanda ba daidai ba, Baba Ma'azu sai ya ce musu ga inda magana ta fuskanta. Ya dace a ce kun yi ma yarinya ga korafi kuma kun yi mata uzuri.
Ku yi mata adalci.
Ku dai cikin ku babu mai iya taimakonta, sannan ba ta da uwa wadda za ta taimake ta, ba ta sana'a komi, amma kuna son ku kuntata mata ga magana.
Allah sarki.
Sai sun ka fuskanta, sai babana ya ce in wucewa ta, in ya zo ko kuma in ya yi magana da shi, duk da aka yi za a kira ni ce na komawa tare da
Shi baba wane ne?
Kanan babana na sarkin Gulma, Gulma Basharu.
Sunan shi? Shi ne wanda ke fahimta
A'a, Baba Ma'azu ƙani ne.
Baba Ma'azu.
Em.
Allah ya saka wa Baba Ma'azu da alkhairi.
Amin summa amin.
Allah ya ƙara mishi daraja.
Amin summa amin.
Allah ya ƙara mishi lafiya.
Amin summa amin.
Kada Allah ya sa 'ya'yan shi su yi irin wannan auren.
Amin ya hayu ya Sai ɗaya na koma gida, ƙasa na koma gida, yayi nisa da yawa.
Ci gaba da magana. Sun ce ki koma?
Ba suka ce in koma kawai gidan da nake, gidan mahaifiyata, gidan A ba gidan mijin ba.
Ko ba gidan mijin ba dai?
Sai na koma. Da na koma kwana 2 sai ya kira ni da daddare ya ce mini Alhaji ya ce zai shigo gobe, amma ana sai in taho, in na taho za a yi magana da shi. Ni ce to bai da matsala. Ya ce mini misalin ƙarfe 11 zuwa 12 har 12:30. Ni ce to. Ko da ni taho har ya iso, shi Alhajin yana cikin falo tare da Baba Global Sharu suna magana. Ina nan na shigo sai ni ci wajen matar shi, karamar matar shi, sai ta ce mini Sakina ke to? Ni ce au mama, ina kwana? Ta ce lala. Ta ce in shiga ciki. Sai ni ce a ban shiga. Sai ta ce shiga mana. Ni ce ban shiga, amma ta sa yarinya ta gaya mi shiga ni na zo. In ya ce in shiga sai in shiga, in ya ce kuma in jirahi in jirahi. Sai ta iza diyarta tana zuwa.
Shi Kanin baban naki.
Eh, shi wanda a sarkin Gulma. Yarinya tana zuwa sai ce mata in jira su waje. Sai ta ce to Sakina ke ji ko magana da ke waɗi, jira su. Ni ce to. Sai ni biɗi kujera ni zauna. Can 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 sai ya hito, sai ce su Alhaji Usman ba su taho ba. Sai ta ce awo. Sai ta ce, ya ce to su jayo, ta jayo kujeri, ɗiyanta sun ka ja kujeri, an koma gehe da ni da suwa gehen tagar ɗakin da suka hito tare kawai da ya gama magana da shi mai gidana. Sai suna mun ka zauna wurin. Sai ya ce wai yanzu ya zo tun ɗazu, ai ya zo ya san bai African time, amma magana da ya ka faɗa mishi kawai dangane da kurciyar da yana bauta ma uwayen shi da yana haɗe shi Baba Global Sharu.
Dai da ni da matar kowa bai yi magana ba. Daga baya bayan mun gama sai ya ce in bari ya taho, sai ga Alhaji Usman ya taho, babban wanmu. Amma Baba Ma'azu ranar bai taho ba. Sai suka shiga cikin ɗaki, sai suka ce in jira su. Can da sun gama magana da shiya, sai ni an ka ce mini in taho. Dan na ji lokacin da yana haɗin ga takardar saki ya taho da ita. Kuma ranka ya daɗe, guda ta rage tsakanina da shiya. Ga takardar saki ya taho da ita, yana son ya sawwaka mini. In abin ya ƙi sai Baba Gulma Shar ka kira mishi. Da Allah da Annabi Allah shi haƙuri. Kai ya sake ni ya koma da takardar. Suna cikin haka ina jin duk abin da suka haɗi ni ga taga.
Shi wannan auren dole ne?
Eh, sai ɗaya ni taso da can ya ce mini in taho. Sai ni taso na kama hanya hakan, sai matar shi ta kire ni, Sakina, ni ce eh. In ki tahi ciki, don Allah don Annabi, in sun ce ki roƙe shi gawara, ki roƙe shi gawara. Na ce tau. Sai ni shiga, ta ce ta sa babu abin da za a cewa baya ga haka. Ni ce tau.
Ta riga ta sani.
Eh, sai ni shiga, da ni shiga sai shi babban wa shi ya ce mini ga inda zan zauna, sai ni zauna ƙasa. Sai Baba Gulma Bashir ya ce Sakina, ni ce yana sai magana da ni. Sai shi alhajin mai gidana sai cin babana, ranka ya daɗe, ya ce ido Allah ina son magana da Sakina. Sai ce to ba shi da matsala. Sai ce Sakina, ni ce na'am. Sai ce kwano nawa nika baku na abinci gidana? Sai ni ce kwano 3.5. Sai ce don kuɗin ce wane nawa nika baku? Sai ni ce 4,000. A'a, 4,000 ɗaya nika baku. Ni ce a'a, kuɗin ce wane ka ci, in ka haɗa da na icce 5,000 ka bai. Sai ce don ranka ya daɗe, sai ce i don Allah ka diba min ka gani, a matsayina na magidanci dattijo babu mai bani baya ga Allah, in ba su kuɗin ce wani 5,000 5,000 ɗai kwana 4, 20,000. Sai babana bai ce ko ƙala ba. Ya ce to su nuka baku, to tsakaninki da Allah abinci gada nuka baku yana isa ko bai isa ku? Ni ce na rantse da girman Allah abinci da kaka ba mu bai isa mu. Ranka da ya dace a ce sun yi min adalci wurin ga sun yi magana, sai sun ka ƙi.
Suka yi shiru.
Suka yi shiru. Sai ya ce da ni tahi tahiya nawa ni baku? Sai ni ce 10,000 ka bani, ka ba uwar gidanmu 5,000. Ya nuna musu wai ya yi mini bai wa uwar gidanmu ba. Sai ban ce ko kala ba.
Amma kuma ya yi mata ɗin.
Ya ba ta 5,000 ka wani ya kyautata min tunda ya ban 10,000 da ni da yara na ƙanana da aggarai. Ya ban 10,000, ita kuma ya ba ta 5,000. Ka wani ya yi min abin ƙwarai na ya gani ko ita bai yi mata ba. Ya ka faɗa min babban
Ba ya zo ya ƙara mata 3,000 ba daga baya?
A'a, ni ya ƙara ma, ya ce na yaran da ya ka ba su naira dubu dubu kullum. Sai abin da ya kada baki shi Alhaji Usman ya ce mishi ai duk waɗanga maganganu da kai daɗe ta haɗe su. Malam ta yi sai da ta faɗa mana halin da take ciki, kuma ta ce mana abincin da aka bata ba ya isa su. Duk ta faɗa mana. Sai ce to, sai ce gero kwano nawa ba ku? Nun haɗiye da nun haɗi kwano goma goma. Bayan ya gama, ran kai daɗe, sai ɗaya ce, sai baba ƙanin babana ya ce roƙa shiga hwara. Sai ran kai daɗe ni gagara duk jikina da huskata makarkata ta kai, saboda na san ƙalubalen da na baro ma ni gaza yin magana.
Ba kya son ki koma.
Sai ce mini ba ni roƙo ne gafara. Sai ni ce da Allah Alhaji.
Waye ya ce haka?
Shi kanan babana. Sai ni ce da Allah Alhaji ya haƙuri. Sai ka da baki ya ce yaran kai da ya tashi sai ya kama rawun wurin na da hili kamar haka. Yanzu ka diba ka gani da kai daɗe ko ni dai ba kawai ba shi ya haihuwa ba, amma ko kahiri ya ce shi roƙa gafara yana yin liddawa ya roƙe shi gafara.
Wa ke faɗin haka?
Shi mai gidana. Amma ni gani Eh, wai shi shi na iya lin down ya roƙi kahiri gahara in babana da ya ce in roƙe shi gahara, wai na ce ɗe shi haƙuri bai yi ba kenan.
Ki kneel down. Kamar wata
Kawai shi na iya lin down in ya ce shi roƙi kahiri gahara ya roƙe shi. Shikenan sai ɗaya gama, sai suka fusakanta ya hasala ya tahiyati sai Sai suka bi shi.
Tunda ya zuga su.
Da suka bi shi sai ya dawo shi babana, wai abin da ni ban kyauta mai ba, ban yi mai daidai ba. Alhaji Usman wana ya yi ta faɗa har ya yi hushi ya wuce washi abin shi. Sai bayan mun hito waje da ni da babana Gulmar Sharu, sai matar shi ce mini Sakina, ni ce in na ce in sun roƙe in sun ce ki roƙe shi gahara, ki roƙe shi gahara, me ya faru? Sai ni ce mama da bari na sun kai da ni shiga lokacin da kice mini haka nan, wallahi in ya ce in roƙe gahara ke gani ni ya zalunta, amma ina iya roƙon shi gahara. Amma sun tambaye shi sun ya na shiga ya ce musu wai yana son shi magana, yayi magana bisa ga inda addadi a yi magana.
Ke ba a bari kin yi magana
Batun ciyarwa eh duk ba a yi ba. Sai dai aka ce ya tahiya ta yanzu. Sai mama ta ce to wai in kire shi in roƙe shi gafara ga waya. In ce ni ba ni da number tai. Sai shi Baba Global shi ya bani number tai. Sai ni kira shi ga ni ce don Allah don Annabi Alhaji ya haƙuri. Sai ya kashe yana mini kawai bai jiya ba. Eh, dama na san rayuwa ta yana iya kunnawa direba ya ji ina roƙon shi gafara. Sai na koma kashewa, ni sake kira ne again, ni ce mishi don Allah don Annabi Alhaji Eh, yana yi ne Eh,
Ya sa a speaker direba ya ji kina roƙon shi.
Kin wulakanta kenan.
Eh, sai ɗan ce da Allah da Annabi Alhaji, abin da ni maka kai min gahwara. To kamin yayi magana sai na kashe wayata. Bayan haka sai ni ce mun gurwa na kusa ga babana, ni ce da Allah ina kuka, ni ce da Allah da baba, abin ga da ni maka da bai maka daɗi ba, komai maka da Allah kai min gahwara. Ya ce wallahi Sakina babu matsala, dama dai san ka ki roƙe shi gara, kuma yanzu an saki kuma ki roƙe gawara. Ni ce to, ni ce zan koma, ba ni da kuɗin mashin, bai iya koma a ƙasa. Sai ce to direba ne yaro ne ya kai ni gida, ya kai ni gida ya aje ni ya wuce shi abin shi. Sai babana an kwana biyu kwana uku sai ya kira ni da daddare ya ce mini gobe yana son in shirya, zai shigo daga Gulma zai ɗauke ni zai mishe ni gidan mijina. Sai ni ce mishi tau. Dan kai daɗe ni tashi da daddare ni na filfili na ni kwanta. Saya ta waye ni dibi abin da na baro ma shi zan isko ma, na ce musu taimaka min da abin da zan yi sana'a ba a bani ba.
Allah.
Sai ni ce sai ya aiko yaro ne, sai ni ce wallahi ka faɗa ma baba yi hankuri, bai iya fuskanta ce in faɗa mishi, kuma wallahi bai iya komawa gidan nan. Sai yaron ya tahiya ta ya tahi sai ya dawo. Dan yaran suna da na tashi barin gidan can na bar yaran. Bayan na dawo yaran na kira na makaranta wurin anti tana mama don Allah ki to ki ɗauke mu. Sai na aika yarinya ta mai bi ma babbat, ni ce da Allah ta ɗauko min su makaranta, na sai in ta ce gidan akwai ƙalubale. Sai ta ɗauko su makaranta ta kawo min su. Wato sai ya ce wai in ban zuwa ni in ba da yaran. Sai ni ce to ba shi da matsala. Babban na ciki, sai ni ce Iman, ta ce in ce taho kiro Maryam cikin gida ku to ku tahi, baban ku na kiran ku, in kun ka tahi ina zuwa in ta in ɗauko. Ta ce wallahi mama ba mu zuwa. Sai suka rungume min suna kuka, ina kuka, sai ce
Su kaɗai suka san bala'in da suke gani.
In sai yaron ya tahiya ta, shi bai ce ko galibai tahiya ta. Bayan ya tahiya ta sai sahiya ta waye, kana mahaihiya ta to bakin kowa ya ce mini Sakina, ni ce i ya kun kai batun komawaki?
yara
Sai ni ce baba ya ce ni ce ni ban son dogon bayani, in ma an kai mun magana ta gaba na haɗuwa ya kai, amma ina son don Allah ku taimaka min da addu'a, duk wanda ga suna abin da ya zama alheri Allah yi min shiya. Sai ce to ya wuce ko gida bai kai ba, sai gashi an kira ni an ka ce ga bako na yi, wani yaron sana da ya taba zama gidan shi, amma ta dalili ne sai amma dan argunguna an kira shi wai hina daji ya taho ya tarbi wani an ka aiko min sammaci, sai gashi ya taho. Sai ya shigo sai ce mini Sakina me ya faru wanga abubuwa da ke da malam tun da bai biɗi gabana ba, amma yanzu ga abu ya faru, an ce daga kotu ya kusa wata ɓannata ta auku. Ni ce to wallahi ban sani ba, amma matsaloli na suka faru tsakanin da shi, sai dai duk mai suna ya taimaka min da addu'a, ni ban ma san bayani irin waɗanga abubuwan. Sai ce to ya ga ina cikin wani yanayi. Sai mutumin ya taho sai ya ɗauko takarda ya bani, ya ce ya sake ni, ya saba saki na saki ɗaya saki biyu, wanga shi an na uku, ya sawwaƙa mini. Sai ni ce tau, sai na ashi takarda bai iya karantawa saboda ba ni gani sai da medical. Sai Yakubu ya ansa shi ya karanta mini, sai ni ce to, ya ce da Allah hajiya ki yi haƙuri, duk abin da ya zama alheri Allah yi miki shi. Ni ce amin. Bayan ya wuce shi an kwana gari ya waye, sai aiko min sammaci.
A'a.
Na yayi ƙara ta kotu. A ranar sai ni ɗauka kayana da ni ta wani ɗauka kaka min in tahirin kai daɗe duk na gunci magana don sai da na faɗa maka da Siddiku. Ina gudun matsala kai in tahi abu ya biyo daga baya dan bai da irin hanga saurin hushi gare shi. Ka da Siddiku ya ce in tahi in kwasa kayana babu matsala, komai zai kira ga waya. Ni ta wurin kwasa kaya, yara ne maza manya duk kuka suka yi, da uwar gidanmu kuka ta kai sosai.
Allah sarki.
Sai ni shiga muka kwasa kaya duka muka hito. Bayan kuma na dawo da wasu hake kuma ya ƙara ta kotu. Ya ce shi na ƙarata da in bashi kaya ne da ni kwashe da kuma yara ne. Ni je ni karɓi kira. Ranar da ni tahi alƙali ya ce mini sai ya teta ya iza wani bai te ba shi. Ya iza wani sai wanda ya tahi sai ya ce mini an ka faɗa mini abin da ya ce in bashi.
Shi wancan da ya iza ɗin lauya ne?
A'a, wani dattijo na ya aiza.
Kawai.
Ko san ba in. Mun ko san dattijo na.
Kai ba lauya ba ka wakilci mutum a kotu.
Eh.
Sai dai kotun ƙauye.
Sai ɗaya ce ya ce mini na ce in bashi isa suka ne da ni ɗauka da abin gaɗi ne kujeri da sola da TV TV guda biyu da freezer. Sai ni ce ranka daɗe.
Wannan Wannan prison da ke baki wahala.
Eh.
Wannan matattar prison.
Eh.
Da ma kin sani da baki ɗauki wannan garwan ba.
Sai ni ce ranka ya daɗe bani basuwa tunda dai duk abin da an ka samu tare da ni an ka same shi, ko baya ga haka nan ba ni ɗaya sima ba, duk mata ne duka ya sima.
Da baki haka ba baiwa Allah.
Sai ɗaya ce tau. Sai ya ce mini to batun yara.
Baki san sharrin kotu ba ko? Ci gaba.
Sai ya ce mini batun yara, sai ni ce to ban bashi yara saboda yaran ma ni ka ɗaukar nauyin su ga abubuwan da nika yi dangane da su, kai in te in bar su ban san wani hannu zan bar su ba. Ya ce shekarar su nawa? Ni ce ɗayan shekarar ta 10, ɗayan shekarar ta 6. Sai ce to, ya ce to yana son wani sati 9 ga watan 12 in dawo mai da yaran ya ga girman su.
Na'am.
Sai ni ce to. Ranar sai muka je, ko da muka tafi sai ya ga yaran, bai yi mun magana yara ba.
Shi alƙalin.
Eh, sai shi mai gidan ya tahi. Da ya tahi sai ce mishi, ranka ya daɗe, ga abubuwan da kan lisawa dangane da mai iyalinka da kuka rabu. Ya ce eh. Ya ce to ta ce ba ta baka kaya.
Tsaya, shi alƙali ke ce ma mijinki ranka ya daɗe.
Eh.
Ci gaba da bayani.
Ya ce ta ce ba ta baka kayan, yanzu yaya za a yi? Sai ni ce to batun kaya. Ya ce mishi, ya ce shi bai bani kaya kyauta ba. Kuma in ya bani kaya kyauta wa a shaida na? Sai ni ce mahaihiyata a shaida na, amma Allah ya mata cikawa, ba ni yanzu kwana 6 in ba Allah ba. Ni ce kuma kamin in shiga gidanka ba kai min komi ba, kai min alƙawarin zaka sai min santa kafisa, zaka sai min freezer, zaka sai min TV bango plasma. Yanzu da ni tashi abin da na ɗauka kuma duk gidanka tare da ni an ka same shi, babu wanda an ka ce daban an ka samo shi. Sai ya ce rantsuwa, ranka daɗe kana iya rantsewa akan kayan da ta ɗauka baka da ba ta kai ba? Ya ce awo.
Shi alƙali ke ce ma mijinki ranka ya daɗe kana iya rantsewa ɗauka ba ta kai ba.
Akan kayan tun da Eh, tun da ba takarda an ka rubuta rubuce ba. Sai ce awo. Sai ce kuma da muka je ɗauka kaya mun taimai har da gambun ƙofar gida. Na ce wallahi ba mu ɗauki gambun ka ba. Ni Allah sai ta ina ba uwar gidan mu
In ba ku san gambu ba, ƙofa.
Ƙofa. Sai ɗaya ni ce ba mu ɗauka ba. An ka ce zan rance akan ta, ni ce eh. Ni yayi rantsuwa, shi ya fara yin rantsuwa akan kaya ba kyauta ya bani ba, bai rubuta ga takarda ya bani ba. Ya sa ni rantsuwa akan gambu. Sai ce to ba yanke mana hukunci yau, mu tafi kuma sai gobe again. Ranar da muka ce ran Alhamis, ran Narba, ya ce ran Alhamis ga don sa yake mu taho. Na ce to, sai ni ce to ni ba ni da kuɗin da gaskiya za su kai ni Birnin Kebbi su da ni, amma yara da kacce kuma in taho da su ga sunan na taho da suwa. Sai ce bar maganar yaran. Gari ya waye, ran kai daɗe, sai ni kira shi ni ce to kai in te in ban yi saukon tahowa ba. Sai ce komi ni kai ƙarfe 2 in taho. Sai Eh, shi kira ni ya ce komi ni kai ƙarfe 2.
Shi alƙalin? Kotun shari'a ne?
Eh, kotu ta nan Area 2, abin ga ba dariya 2.
A nan Kebbi?
Eh, nan cikin birnin Kebbi. Sai ce mini in taho. Ni tahi ƙarfe 2, ranka ya daɗe, ko ni te mai gidan bai taho ba. Na ɗan jima sai gashi ya taho, shi mai wanda muka rabu da shi. Sai gashi ya shigo, ya shigo uzurce tare da wasu. Waɗanda ya taho tare da su sun taho na su ba su washe da kaya. Aka yi lissahin kayan, ranka ya daɗe. Firiza ga da an ka sayi yanzu tun Atiku Bagudu na sama ce luwa ce ta biyu. Wajen shekara 5 yanzu. Aka sai firiza har kwantena kaita 350,000. Aka yi mata kuɗi 650,000.
Duka ya zo da su, su mutanen da aka sai kayan a gurinsu?
A'a, gudan gyaran TV TV ya kai mai, guda gyaran socket socket ya kai mai. Amma su aka kiro don su ba su wa lissahin kayan. Aka yi lissahin firiza 650,000. TV bango wanda ya sayi sakan.
Firiza 650,000.
Eh, yanzu shekarar ta shida.
Firiza 650,000. To ko mortuary shekara 6 za ka buɗe mortuary, ƙaramin mortuary ba zai kai 600,000 ba.
Haka an kai.
Masu yin kankara irin na unguwa ɗin nan da ake container bai kai 600,000 ba shekaru 5 da suka wuce.
Ita ta mai AC baya. Irin mai gwangwanin nan ita ta
To bai kai 600,000 ba ko a lokacin.
To da ni na san lokacin da ma an ka sai ta, ranka ya daɗe, shi na nan huɗu ai kuɗin ta an kai mata, amma kuɗi 650,000. TV 50,000 take, an kai mata 80,000. Plasma ɗin da muka sai yanzu wajen shekara 8, umarar mu ta farko, ita kuma an kai mata kuɗi 150,000. AC irin waɗanga ƙananan nan dogaye hakan ga an kai mata kuɗi ita kuma 150,000. Kuɗi dai sun ka jimilla kuɗi, ya ce har kuɗin da ya biya na ƙara, har waɗanda an kai mai Argungu, an kammala kuɗi 1,550,000. Sai alƙalin ya ce mini, "Hajiya, ina kaya ne?" Ni ce wallahi ba ni da kaya ne, waɗanda annan ba su isa saboda waɗanda na te kamin mu rabu da shi yana ɗan sai kayayyakin abinci ba shi. Ni ce da suna ni biya. Sai ce mini to yanzu kuɗi za ni basuwa. Ni ce ranka ya daɗe, kuɗin gada an kalli sa ce. Ni ce wallahi ba ni da su, ban da mahitar su. Sai ce to in ba ni da kuɗi wa zan kira ya beli na? Ranka ya daɗe, ya ce gidan yari zan kai ta. Ya ce a kai ta.
Shi alkali ya ce ma mijinki ranka ya daɗe gidan yari zan kai ta, ya ce a kai ta.
Eh. Sai aka ce aka kira wanda ka kaiwa ya cika takarda. An ka ce akwai wanda zai beli na? Ni ce ba ni da kowa, ina da Allah. Ya ce a tahi da niya. Ni hita ni so in buga ma abokai ne Halifa saboda an Faɗa mini tun kwanan nan an ka ce mini in te in roki alhorma gare su don abubuwan su dakanta. Na je ni isko su. To ni ƙoƙari ga lokacin za a batun kai ni ya ƙauna ta cousin ɗita da ni te tare da ita tana kuka. Sai ni ƙoƙari ni kira shi Halifan, bai ɗauka ba. Ni kira Baba Ɗan Galadiman Digi, ya ɗauka. Ni ce, "Baba, gashi za a Alhaji ya ce a kai ni gidan yari." Yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai kashe waya. Aka ɗauke ni aka kai ni gidan yari ran Alhamis. Muna isa ana mangariba. Na kwana gidan yari cikin ƙazanta.
Samira, stay around her. Console her. Ki haƙuri. Allah na tare da bayinsa, musamman waɗanda aka zalunta. Allah zai mai miki haƙƙinki. Ki haƙuri.
Kai daɗe, ni kwana gidan yari. Gari ya waye, wani ɗan uwan mamata ya ka aure. Ita an ka te an ka isko ta an ka faɗa mata. Sai ta faɗa ma mijinta, mijinta shi ya te tsaye. Sai matar ga ta buro da ta samu labari ta kira mijinta ta faɗa mishi na Saudiya yana jiya mama te. Sai ya kira shi ya ce don Allah don Annabi wani alƙali guda ko Mu'awiya hike ya ce shi ta shi faɗa ma alƙalin nan wallahi ka a bari yarinyar nan ta kwana gidan yari ko a kai ta. Sai da ya te shi kuma ya te yana bisa hanya ya kai airport zai na wurin ɗaura auren ɗan gida Atiku Bagudu. Bai samu yin magana ba sai ya aika yara ne an ka ce alƙalin ko dibin su bai yi ba. Ni kwana gari ya waye sai an ka te an ka ɗauko kujeri da ni bari da abin ga plasma guda da AC guda da abin ga kayan kallo daidai an ka ɗauko da fankoki an ka mai san mishi. Sannan an ka hishe ni. Da an ka hishe ni sai ni koma gida. To da ni hito sai ni te wurin baban wurin godiya abin da ya mini. Ina can sai ɗaya ce mini, "Sakina, ki yi hankuri, ko yanzu abin da zan faɗa miki ba shi da daɗi. Gobe kuma ya ce zai yanko miki wani sammaci cewa da ki ba shi yara nai." Sai to dama yaran na bar su gidan Zubairu sai ni ɗauko su ni te da suwa. Sai ya ce kuma alƙalin ya ce kina da taurin kai? Ni ce ba taurin kai gare ni barin kai da ina da abin gaba gaskiya, saboda ba mai sai min kayan ɗaki sun daɗe kuma sannan abu ya zama hakan ga da aure ya mutu. Sai ya ce mini yaushe zan bashi yara nai? Ni ce yanzu ma zan bashi yaran shirin kai daɗe. Sai ni ɗauki yaran ganin ba babana. Ni ce ma Maimunatu tana kusa gare ni, ce taho ta taho. Ni ce Maimunatu ke iya sallah, na koya miki ke iya askar. Ki rinƙa ya addu'a in ki sallar isha'i ki tuha ma ƙauna ki ke ji ta ce ta. Ni ce kuma in sahiya ta waye ki sallah ki tuha ma ƙauna ki, ta ce to mama. Sai ta rungume ni. Ta ce mama ban zuwa ke Zambiya. Ni ce ya haƙuri.
A kotun aka yi haka?
A nan gidan ƙanan wanda ya te yi beli na, ni te godiya wurin shi.
Na'am.
Shi na ya sani sai ni ba su wa yaran. Tana kuka ta rungume ni ce ya hankuri Maimunatu. Allah ya ishe ku, Allah ya ishe ni nima. Sai suka wuce, bayan sun wuce kuma sai da alƙali ya tambaye ni wai ina da uwa, ni ce ban da uwa, ban da uba, ban da wa, ban da ƙani. Amma don Allah a bar min yara na ga hannuna, ko gari ni kace in yi hankuri da ni da suwa. Suka anshe suna kuka, bayan sun wuce ni ni shiga mota muka wuce gida. Yaran kullum suna ce mini mama, sai su yi ta waje ran kai da su anshi wayan mutane suna bugo min waya, hankali na na tashi musu waɗa in ce ka ku koma yi. Ku tahiya ku sun ka ce to ni ce zan kira baban ku, sun daɗe su nemi haka na har ya taho da su Abuja har ya koma da suwa. Sai in ce musu ina kiran baban ku. Bayan da baya sai ni kama kira ne ni hankuri ni daura zuciyata akan yara hankalin su ya kwanta ka in tai su shiga wani haɗari. Ni kira shi rana azan ma ni ba ya ɗauka, ya ɗauka ni ce salamu alaikum, ya ce amin alaikum salam, ni ce Alhaji ina ne, ya ce la, ni ce don Allah in yaran nan na kusa gare ka ba ni suwa. Sai ɗaya ba ni Maimuna. Ni ce Maimuna ya gida? Ta ce lahiya lau. Ni ce hizon ki nawa yanzu? Na sako ni baro ke shidda. Ta ce hizo na bakwai yanzu. Ni ce kina addu'a? Ta ce a wani ci to ki ƙara. Ta ce ta mama. Na Maryam ta bani, ni gaisa da ita, ni bashi waya ta, ni kashe wayata. Gari ya waye, yaran kullum wallahi ran kai da suna damuna, in suka anshi wannan bawanga su kira ni, in suka anshi nan bawanga su kira ni. Ranar suna ta kiran mini dahowa za mu yi inda kike. Ni ce wa zai kawo ku wai kansu? Ni ce ki wa Allah mai mana ki ruwa mai asiri kan ku taho garin ga ku ɗai. Ran Juma'a ran kai da ta sami hankali, wallahi tallahi su ɗaya sun ka hito da gidan nan. Hankali na ya tashi, an ka bugo min waya makwabciyar mu ɗan ɗiyan ta da ka zuwa wasa inda suke.
Ta ce Hajja, ni ce i, kina da labarin an taho biɗa su Maimunatu ba su gidan ga? Ni ce wallahi ban sani ba. Suka ce to ba a gane su ba. Sai ni saurin ni buga mai waya. Ni ce Alhaji, an ce ba a ga su Maimunatu ba. Ce mai ɗaya yi. An sace su, in ma ke ki izo an ka sace su, an ɗauke su cikin mota, bai san inda sun kai ba. Ce wace irin magana ta kai haka in ɗauko aiko a ɗauke su? Sai na kashe waya, ni kira Halifa, ni ce ma Halifa ka ji abin da ka faruwa. Sai baba ya ce to tun da ki fara buga mai kun ka fara da wanka kake koma kira ni, ki sani shi yana da zafi. Ni ce ta
Shi Khalifan ɗan shi ne?
Aboki na yana. Sai ban koma kira na buga waya. Sai ni kira wata makwabciyar mu budurwa taron kai daɗe. Ni ce mata Maryam, ta ce ni ce don Allah ki taimaka miki bi hanya in ke ga su Maimunatu an ce ba a gane su ba, sun ce min sai sun taho hanya ta sha, in ke gane su don Allah ɗauko min suwa. Ko da ta biran kai daɗe ta gane su, to an bugo min ana cikin ruɗani ba a gane su ba, kai in ce na gane su ba a gane su ba kuma tunda ban san inda sun ka faɗa ba. Sai da ina waya da yannanta su mafi da su hankalin su ya tashi, ana tambayar mamar su uwar gidan. Sun ka bugo momi, ni ce ido Allah ke ga su Maimunatu ko ke? Ni ce wallahi tallahi ban sai da an kai su Maimunatu sun ka hito ba. Ca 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 sai mi direba na ta kira na gaba, ban san kowa ka kira na gaba. Sai ni ce mu fi daga wannan na kira, ta ce sauri turo min namba in gani. To ina da matsalar network, ni ban kira sai dai mahiyawanci a kira ni ɗakin da nike. Sai ta kira, tana kiran direban, sai ɗaya direban ya ce mata waƙa magana, ta ce don Allah namba ta an kaga kana kira da ita, to me namba gaba ta da caji? Sai ce i to mi huɗu namba. Sai ta hudi, ta ce 1718 ƙarshe, ce lalle ita ta nika biɗa, yara na da Birnin Kebbi an ka bani in kawo su, ga su cikin mota ta yanzu na yi kusan isa Argungu. Sai ci ta ce tau don Allah malam to kashe in kira ta in haɗa mata da hankalin ta ya kwanta. Sai ta bugo min waya, sai ni ce to ba da matsala. Sai ni kira suriki na, ko da an kai man garba ina zaune cikin ɗaki na muna hira da shi, don mata ta na hannu na da kai da ciki a gare cikin ta twins na a ciki kuma ya tsufa. Amma a haka Alhaji sahiya ta waye yan koma mijin ta san maci wai shi ya taho koha ta ya ɗauki yaran, kuma wallahi bai da masaniya nan ba ta nan ga wayata. Ni kira shi ni ce mai wayata za ta ɗauke Yakubu rana kowa ya sani an samu matsalar network a ban ga wuta Argungu babu ita. Sai ni ce ga wayata za ta ɗauke, amma bari in turo ma nan ba ta kai da adda caji, kai sauri don Allah ka ka ɗauko min yaran nan, kuma wallahi ba ni da ko na kabu kabu, amma in ka ta kai da adda mashin ka biya min kuɗin mota ka karɓo su. Ce taurin kai da suna in sun ka taho in san madahar da zan kamawa, ko dai ran juma'a na a rinka kawo min su Asabar da Lahadi, in suka kwana da hankalin su zai dawo a gare su sai a maishe su. Shikenan gari ya waye yan koma yaron nan sammaci ra Asabar an ka kawo mai sammaci, ya kira ni ya ce momi an ce ana kira na gida amma ba isko ni ba, gani daji. Ni ce to bai da matsala ya kuma ka ka saurari kira kowa ka kiran ka, ban san kowa ka kiran ka ba ko ni. Yana an suwa sai ya dawo yayo inda nike bakin fircin ya ce wallahi momi inda na san yaran gaza su tahowa ko ni ina iya zuwa in ta in ce ma baban su hirike su kai bari su taho, ka a tai ayo mana wani jaye jaye, kuma shi na nika wa gudu ga yanzu an yanko min sammaci, amma ni ko ina za a kai ni ina iya zuwa saboda wallahi ban ɗauko yaran gaba, ban san ma inda an ka hito da suwa ba. Ya ce Allah ka ishe mu, Allah kai mana magani. Ra'at ta mun ka shirya da shi kamun mu tahi ran kai da ɗaya ta babbar yammar gidan mu tace mini sai na ta gida Alhaji Usman. Ni ce bani zuwa malama, ke ga sun yi hushi da ni akan ban koma gida Alhaji ba ya sake ni. Ta ce sai mun tahi, mun ka tahi tare da ita mun kai magana da shiya, ya nuna zarni ne ya hita ya tayo sallar la'asar ce ya gani kanan nan na babana baba Ma'azu suka taho tare. Da suka taho tare ana magana, Baba Ma'azu ya ce Alhaji ya ce ini ce abin da na fuskanta yarinya ga lokacin da ta taho wallahi tallahi ba hayyacin ta taho ba, mu ne mata uzuri ba mu ka zama auren gaba ita ka yi, ba mu san abin da ya hishe ba, mu san dalilin da ya sa ta taho ba. Amma yanzu ko yanzu kai Alhaji ya ce i kai za ka kiran gulma Basharu da wuyarka, tunda ka ce baka waya da mai gidanta, in matsala ta samu ba kiranka, amma wanda ya ka kira ka kira shi ka faɗa mishi cewa da yarinyar ga da an ka kai surukinta kotu kes ya koma tsakanin da shi da mata te ko wanda ya rabu da ita, rabu da surukinta, ban sa abin da ya kaɗu suruki cikin maganar gaba. Ranka ya daɗe sai ya ce tau mun ka hita mu za mu wucewa bakin hanya mun ka gama da shi Alhaji Usman Digirma yana waya da Babu Gulbashar. Bayan ya gama ina gida ya kira ni ya ce mini baba ya ce ya yi magana da Alhaji, amma Alhaji ya ce mishi gobe in an tai kotu waɗa mai ɗaya za a ja mai kunne kai koma garka gidan shi. Sai ni ce haka ya ce a wani ce to bai da matsala, ya kashe wani kiryan mu ni faɗa mata yamma ta ce mini sakina ku tafi gobe diya da an kai Allah ya ishe ki. Ni ce to bai da matsala. Gari ya wayar kai da ba mu da ko kuɗi, da ni da surukin na wurin talakana mun ka samu kuɗi mun ka tahi. Muna zuwa abin da ɗaya alkali ya ce ni in zauna ya shiga shi.
Ya shiga, sai ɗaya ce mishi, shi ba alhajin ya te ba, direba ne daga ja ne ga mota shi ya tai.
Iye?
Sai ɗaya ya shiga, yana shiga daga ce mai yayi, an ce ana tuhumar ka, alhaji ya ce yana tuhumar ka da kayan kidnapping ɗin yara nai. Ya ce kidnapping horon ka? Ya ce wallahi sun matallahi ban taho ko garka gina alhaji ban son zuwa bale in te gidan shi wadda naka zuwa dan ta ya riga rabu da ita, mi zai kai ni kwate ko aiki na ta a hankali na bai ɗaya da nata ban bari in tahi. Ya ce wallahi tallahi kai ka ta ka ɗauko na hanga a kai shi gidan yari.
In ji alƙali.
In ji alƙali. An ka tara shi, an ka tai da shi, ya hito jiki ne mai makarkata. Ya ce mini momi gidan yari an ka ce aka yi. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni tahi ni ta ce ciki. Ni ce ma alƙali ranka hi daɗe kes ɗin ga a bar shi daga
Me sunan wannan alƙalin ne ma da?
Mubashar, Mubashar ɗan gidan sarkin malamai nan Birnin Kebbi, baban shi ya rasu amma sarkin malamai yanzu wanda abu ina ganin wane na.
To ci gaba da magana.
Sai ɗaya ce ya ce ini ni ce aka yi gidan yari. Ni ce ranka ya daɗe wallahi in kuka kai bawa Allah ga matar shi na can da juna biyu. Haihuwa ko yau ko gobe jarirai biyu na a cikin cikinta. Ka ku cuce shi, ku cuci rayuwa ta yarinya na zuciyarta ta buga ta mutu. Kawa Allah ka ruha min asiri, in ni za a kai gidan yari shi koma kai ni, amma don Allah ka a kai shi gidan yari. Ya ce wallahi a wuce da shi gidan yari.
Oh Allah.
Na hita ana magana da ni can waje yadda za a yi yanne ne su taho su beli ne. Sun ɗauko hanya, wane guda yana aiki prison shi ma ya ɗauko hanya ya taho. Ko da ya kawo sai na gane su kamin ya taho, ni kuma ina waje ina magana da su, ko ni je na gane sun hito da shi Yakubu. Ni she da gudu ni yo wurin alƙalin suka wuce da shi ya. Ni ce ma alƙalin shi dibi girma Allah ga shi kai yaran ga gidan yari. Ran kai daɗe na so in bar alhaji ga Allah shi ya fusakanta ni. Ina bibiyar ku ta intanet ko ina wallahi shiga nika yi ina azawa. Ko da shi ina ce Allah ya taimaki babana shi ya kawo ni garin gaban da ko kuɗin mota. A taimaka mini don Allah a sa min kwama da bawa Allah gace wai sai ya bashe ni garin ga sati 2 ba a san inda nake ba. Yanzu yaran na can duk sheda ta sheda babban duk inda zai na da babban ya ka zuwa. Sannan budurwa gada ni ce ta min taimaka min duk ban iya bayanin ga saboda kai kaɗa yaran cikin duk cikin haɗari. Wai budurwa ya ce a kai ta gidan yaro kuma.
Ki haƙuri. Ki haƙuri. Jama'a, kuna ganin irin abubuwan da ke faruwa a arewa? Kuna ganin irin abubuwan da ke faruwa a arewa? Ina son duk wanda ke kallon wannan shirin, duk wanda ka san zai iya ɗaukan mataki daga malaman addini zuwa jami'an tsaro zuwa alƙalai, don Allah ku sanar da su. Ni ba na son in kai ga na ɗau mataki kai tsaye yanzu, ina son in ji wani mataki mutane za su ɗauka. Marainiya ce fa. Wato yau an wayi gari ire-iren waɗannan da ba su da uwa ba su da uba su ake matsa ma dole su zauna gidan miji ko da kashe su ake yi. Da mutuwan aurenta gara a ce gawanta aka dawo da shi gida. Wai alƙali ke ce ma wanda ya kawo ƙara ranka ya daɗe. Sannan direba wanda ba lauya ba ya wakilci wanda ya kawo ƙara kotu, lallai kotu ta, kuma kotun shari'a ko? Kotun shari'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billah. Kotun shari'a. Ina Birnin Kebbi, ina Sokoto. A ce duk garin nan an rasa mai imani wanda zai fito fili ya fuskanci bawan Allah nan ya gaya masa abin da yake yi zalunci ne. Ya Allah, masu kallon shirin nan daga ko'ina na da musulmi da Kirista, ina roƙon addu'a.
Ku sa ta cikin addu'a. Sannan da wannan alƙalin da wannan tsohon mijin nata da duk wanda ya goyi bayan abin da aka yi mata, don Allah ku kuka san abin da za ku roƙa musu, amma ina don Allah a daren nan ina roƙon addu'a daga gare ku. Na riga na yanke hukuncin matakin da zan ɗauka, amma ba zan yi wannan furucin ba tukunna. Ina son in ga matakin da al'umma za su ɗauka. Wannan musulmi ne yawa musulma uwa, aka je kotun addinin musulunci wanda ya kamaci a ce nan ne musulmi zai samu adalci. Allah kana gani, baiwa Allah sau abin magana. Farko don ki san wannan gidan da kika zo, na ɗauke ki a matsayin ɗiya a gare ni, yadda Zakiya da Zara da Jidda suke a gurina, na yi alkawali har ga Allah duk abin da zan iya bari a yi musu shine zan bari a yi miki. Duk abin da ba zan bari a yi musu ba, wallahi Allah ba zan bari a yi miki ba. Farko, kina da account? Zan sa a tura miki ₦500,000 ki riƙe tukunna. Ki yi haƙuri, kuma kada ki yadda jininki ya haura, domin yau in kika kwanta ciwo murna farin ciki zai yi. Na'am.
Ya ce jiya masu da aka kai ta asibiti.
Ko ni taho wurin gama islat ni taho.
To ki yi haƙuri, kada ki yadda ki kwanta ciwo kuma.
Na gode.
Ki ci gaba da mai Allah godiya.
Insha Allah.
A jiya in aka ce miki a yau ordinary president zai baki 500,000, za ki yadda?
A'a, ranka ya daɗe.
To ni ɗin nan ba ni na baki ba, Allah ne ya baki. Ni ne sala kawai.
Na gode, ranka ya daɗe.
A cikin 500,000 ɗin nan, yanzu wancan yana kulle a gidan yari?
Ina sama hanya an ka ce an sako shi.
To alhamdulillah.
Yanzu ya kira ni, yana kira na ce momi, in ce idan ki ya hito, in ce alhamdulillah.
Shi kenan, wai ina zuwa. Shi mai kuɗin ƙauye yana ganin ba zai mutu ba ne ne? Alƙalin ƙauye yana ganin ba zai mutu ba ne ne? Mai kuɗin birni ma ya mutu balle na ƙauye? Alƙalin birni ma ya mutu balle na ƙauye? Jama'a ku lura, a wannan shirin na Brekete Arewa, wallahi za ku ji abubuwa, za ku ga abubuwa. Yanzu ƙaddara a ce babu wannan shirin, ina wannan baiwa Allah za ta? A ina duniya za ta ji abin da aka yi mata na rashin adalci da rashin kyautatawa? An nuna mata ba ta da gata, ba ta da kowa, dabba ma ya fi ta daraja.
Wannan halifa wanga Kadi Siddiku da na gaya mishi sai ya ce Sakina, ni ce abin ya zo gab da ranar da kawar da wasu haki za a kai ni gidan yari. Sai ya ce Sakina, ni ce ya sa min naka so garin gini, ce a'a, kina da halaka da deputy gwamna, shine gwamna abin ga deputy gwamna dan garinmu ne. Ni ce wallahi ban da halaka da shiya. Kina da magajin
Amma dai matar shi tana taimaka miki.
Eh, a ban ma taba zuwa gidan shi ba, da dadewa gidan shi na taba zuwa, amma yanzu da ya samu deputy gwamna ban taba zuwa gidan shi ba. Sai ya ce ina da magajin rafi, ni ce wallahi ba ni da. Ya ce da sarki wa, ni ce ranka ya daɗe, ya ce ni ce ni abin ga in dai baka iya zan dogara ga Allah. Duk babban mutum in dai na je wajen shi ya gane ni, wallahi bai bari na banza dan shi taimaka mini. Ni dai na dogara ga Allah, Allah yi min mafita. Ya ce to ki rinka yin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimi so 313 da hasbiyallahu la ilaha abin ga tawakkaltu illa Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ciran kai da tun ba yi ba na faɗa maka ina yin su wallahi hiye da su dubu dubu duk gara na ba aikin komi in ba shi
To ba su faɗa a banza ba.
Ya ce to bai da matsala, ki ƙara ki ci gaba da yi. Shi ya faɗa min haka, ban koma biɗa inda kowa ba. Shi an ranar da zanna ni ta hide haka na Allah ya aiko min wannan ibtila'i.
Allah ya daɗa rufe asiri. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, in ina son in buɗe layi mutane su Ainihin tofa albarkacin bakinsu. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ahmadu na.
Yaya Sabo, ina shiri.
To dama ina son yi commenting.
To ina jin ka, muna jin ka kai tsaye.
To in za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
To na saurari wannan shiri, abin al'ajabi, abin tausayi. Wato duk wannan takadari wanda yake tada husuma a cikin wannan al'amari shine wannan alkali. Wannan alkali shi kuma dai mijinta dama baya cikin lissafi, mutum ne wanda yake kamanninsa in banda zaka kamanta shi da dabba ba, ba za ka kamanta shi da komai ba. Abin al'ajabi wai har a ce shi kuma wannan malami ne kuma wai shi. Abin takaici. Na farko dai, bisa ga addinin Musulunci, duk matar da kai aure ta har ka tara da ita, kuka kwana da ita, duk abin da ka saya mata ya mallakanta ne. Kuma babu wani alƙalin da ya isa ya ƙwace ko sisin kwabo daga hannunta. Wannan duk malamin duniya da ka tambaya zai gaya maka wannan. Tunda ya san ta ya mace kuma ga 'ya'ya a tsakaninsu.
Shekara 11.
To suna tare, saboda haka duk ko mota ya sai mata mallakanta ne, ba shi da yanci, ba shi da izinin zai karɓi komai a hannunta. In ko ya haka ba ƙaramin jahili ba ne. In kuma shi alƙalin har ya je ga cewar ya karɓi abu a hannun ita wannan baiwar Allah, shi ma alƙalin jahili ne, bai san abin da yake yi ba.
Yaya Sabo.
Sannan har ya ɗauki wannan baiwar Allah ya kai ta gidan yari, abin ya wuce ƙarfin abin da zaka tunanin mutum zaka yi.
Yaya Sabo.
Kuma kana musulmi. Eh.
Kaga wannan alƙalin?
Eh.
Insha Allahu Rabbi ta'ala sai ya gane kuransa.
Ubangiji Allah ya baka ikon haka.
Allahumma amin.
Na san cewa tunda ta faɗa a hannunka, to komai zai kama ta cikin sauƙi bi iznillahi, don na san ka.
Insha Allahu Rabbi ta'ala.
Ubangiji Allah ya baka ikon haka, Allah kuma ya kare ka bisa ga ƙoƙarin bi ma mutane hakkinsu. Ubangiji Allah ya ƙara maka nasaba.
Amin.
Ubangiji Allah ya ƙara maka ƙarfin imani. Allah Ubangiji ya baka ikon bi mata hakkinta.
Amin.
Ita kuma wannan baiwar Allah, ki gode wa Allah da kika shigo hannun Ahmed Isa. Allah Ubangiji zai biya miki hakkinki bi iznillahi ta'ala.
Yaya Sabo.
Na gode. Na.
Yanzu kaddara a ce wannan shirin na Brekete Family Arewa, a ce mun kai kaman shekaru 5 ko 10 muna yi, da yanzu ba haka ba.
Ba haka ba.
Da yanzu wasu zaluncin ma da an daina yi a Arewa. Saboda mutum ya san in ya jaraba zai ga jaraba kuwa.
To bari in gaya maka abin da baka sani ba.
Na'am.
Kuma kai kake aiwatar da wannan al'amari. Wallahi, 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 yanzu haka tun daga kan kansila har ya kai zuwa gwamna har kan shugaban ƙasa, wallahi duk a hankalinsu a birkice yake akan shirye-shiryen Brekete Family. Kowane ɗan ta'adda yanzu yana jin tsoro, hankalinsa a tashe yake. Ba wanda yake so ya ji cewar, ba nan kake ba da ba'asi ba, wani yake cewa signboard kawai ya tafi ya je kafa, wani ya kama birkita, hankalinsa ya tashi.
Aka yi sulhu kai tsaye.
Aka yi sulhu. To saboda haka ka ci gaba da kan haka, kai kuma Allah ne zai kare ka, Allah zai kare wannan shiri bi iznillahi ta'ala. Kuma Arewa sai ta samu mafaka a madadin wannan shiri da ake yi na Brekete Family, insha Allah.
Masha Allah. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Yaya Sabo.
Amin ya rabbil alamin. Na gode, Allah saka da alheri da na samu damar shigar da wannan al'amari nawa.
Masha Allah. Ku tafa ma Yaya Sabo.